إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun wannan muzakkira cikin wannan daura mai albarka insha Allah a zama na uku, wanda in ba manta ba muna magana ne akan a mai da raddi ga shubha akan cewa wai Hussein da Abdullahi dan Zubair sun yi fito na fito da shugabanni, wanda mun fara da hadisan ne kafin mu kai mawdu'in, da haka za mu ɗora daga inda muka tsaya, amma yanzu za mu ɗan ƙara sauri na ga yanayin lokacin. Kace a dalilu sani, dalili na biyu, mala ya ce akhraj al-imam Muslim rahimahullah ta'ala fi sahihihi. Al-imam Muslim ya rawaito, ya fitar a cikin sahihinsa, qala ya ce babu wujubi mulazamati jama'ati al-muslimina, babun da yake bayanin wajibcin lazimtar jama'an musulmai. Me jama'ar musulmai? Dandazon musulmai tare da shugabanninsu. A yaushe? Inda zuhuril fitani, a lokacin da fitina ta bayyana. Dan malai kada wani ya zata to in ba fitina ba sai ka lazumci jama'an musulmai ba, sai ce kai fi kulli halin, da kowanne hali ma, lokacin fitina da ba lokacin fitina ba, dole ne ka lazumci jama'ar musulmai. Yace tahrimil khuruj ala ta'ati, da haramcin fita daga yin da'a ga shugaba, wa mufaraqati aljama'a, da rabuwa da jama'a. Jama'an musulmai su ne kamar yadda wasu malaman suka ce su ne sahabbai da wanda suka kasance tare da tafarkinsu. Malai ce sannan sun marawa an Huzaifata ibn al-Yaman radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, sannan ya rawaito daga Huzaifa dan Yaman, Allah ya kare da gare shi cewa hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yakunu ba'di a'immatun, bayana za a samu wasu shugabanni ya taduna bi ghairi hadi, shigen wancan hadisin ko za su dinga shiriya ba tare da shari'a ta ba, wala yahtaduna bi hudaya, a wata ruwaya kenan waccan wacce ta wuce, yastannuna bi ghairi sunnati, za su dinga yin sunna ba tare da sunnata ba, a waccan da muka yi wala yastannuna bi sunnati, ba sa sunna da sunnata. Wa sayaqumu fi rijalun qulubuhum qulubu shayatin fi jismani ins. Qultu kayfa asna'u ya rasul Allah in adraktu dhalika? Qala tasma'u wa tuti'u lil amir wa in daraba ko duriba dhahruka wa akhadha ko wa ukhidha maluk fasma wa an ce wa in duriba sai ka ce zaharuka, amma ka ce wa in daraba sai ka ce zaharaka, wa ukhidha maluka ko wa akhadha malaka. Na'am, shigan dai wancan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin za a samu shugabanni wanda ba sa bin sunna, ba sa bin shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, aikin su san zuciya, sannan zukatan su zukatan shaydanu ne a jikin ɗan adam, shaydan amma a jikin ɗan adam. Sahabbai suka ce ya za mu aikata in ko Huzaifa ya ce ya za mu zan aikata in na riske su? Ya ce ka ji kai biyayya ga shugaba ko da an daki bayanka an kwaci dukiyarka, ko ka ji kai biyayya ga shugaba ko da ya daki bayanka ya kwaci dukiyarka, fasmawa ka ji kai biyayya. Malam ya ce fal hadithu zahirun, hadisin a fili yake, a fili yake anna haula ila imma, sai waɗannan shugabannin la yastannuna bi sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba sa yin sunna da irin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal sai dai me malam ya ce, bal sai dai abin da su suka sani, abin da suke bi, ya ce shine me, shine wala yastan.
Bal wa yastannuna bi ghayriha, suna bin wata sunna ba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kama annahu la yahtaduna bi hadihi, kama yadda ya kasance ba sa bin shari'arsa. Bal wa yahtaduna bi ghairi, suna neman shari'a ba ta Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Fa wa ma'a zalika, tare da haka, falam ya'muru annabi sallallahu alaihi wasallam ashaba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai umarci sahabbansa ba an yuqawwimu zalika bil hadid, cewa wannan illa da aka samu su miƙar da ita da makami, aw yadfa'u bi sayf, ko su kautar da wannan da takobi. Wa inna ma amarahum bi ta'a, sai dai abin da ya umarce su da shi shine yi wa Allah biyayya, wa luzumi aljama'a, wa luzum aljama'a, da lazimtar jama'a, hatta walau duribu wa ukhidat amwalum, ko da an dake su an ƙwace dukiyarsu, ko an yaka me za su ji su biyayya, wannan dole ne. Sai ce mana me nan mai mai ne ba al'ulama, nan ba ci gaba ba ne. Kai wajen bugun an yi gaba an yi bago. Al'ulama ko hujuma ala wajen manaqib, wannan ba ci gaban wancan ba ne. Na gabansa kuma fa Allah su ko hazil adilla mun yi shi haka ne. Na ya ce wannan ma aqulu falam yastasni an-nabi fi ta'rif al-khuruj, shi ma mun yi shi ko a hadisin da ya gabata. Na wajen haɗa ne ka baka haɗa daidai ba.
Ƙarshen maganan al'ulama ɗin yake. Maganan ulama ɗin yake kuma wanda.
A daga inda muka da ina ne ci gaban su? Ka gani? Na ina muka tsaya a fahal na turku? A fi yawa afwan. أقول قد فلم يستثني النبي صلى الله عليه وسلم. هذا شيء نتيجة وأنتم فاسمع شيء أقول شاف السؤال أو وجهه
Shafi na 9.
شاف نساء. أقول يتئنا فلم يستثني النبي صلى الله عليه وسلم في تحريم الخروج على الحكام إلا halata wuqu'ihim fil kufri sarih, cewa annabi ina cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi to gaskiya ba wajen kin fito na fito ga shugabanni sai a halin fadawarsu wajen kafirci a fayyace, kamar yadda hadisin baya ya nuna mana. Yace sai ka mana hadisin Ubada dan As-Samit wanda mun kawo shi ko a baya, da ana Annabi sallallahu alaihi wasallam fa bayanahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mu mun masa baya, fa qala fi ma akhadha alaina, ya kasance cikin abin da ya ɗau alƙawari akan mu an baya ana ala sam'i wa ta'a, cewa ya mana mubaya da mujimi biyayya fi man shadina, a cikin nishadin mu, abin da muke so. An ce kai kaza kana son su sai ka kana da nishadi kana yi, wa makrahina, da abin da ba ma so, wa usrina wa yusrina, da cikin kuncin mu da cikin saukin mu, abin da da kunci a cikin sa da abin da sauƙi. Yace wa asaratan alaina, da ai mana babake abin da yake haƙin mu a hana mu a ba wanda ba su kai mu ba. Wa Allah nunazi al'amra ahlahu, da kuma kada mai jayayya ga shugabanci, manufa shugabanci Ma bota shugabanci mi jayayya da su akan wannan abu. Shugaba ya ce ai kaza, ka ce ba za a yi ba, ko ya bada umarni ka ƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kada mi haka. Yace illa an taraw kufran bawahan, sai dai kun ga kafirci a fili kirkiri, inda kun min Allah fihi burhan, kuna da dalili a wajen Allah subhanahu wataala. Yace fa qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam, magana annabi sallallahu alaihi wasallam muqaddamun ala qawli wa fi'li kulli ahadin, ita ake gabatarwa akan magana da dukkan aikin koma waye, hatta law kana min as-sahabati, koda wanda ya magana nan sahabi ne ko aikin sa, radiyallahu anhum, Allah ya kare da gare su. Yace ala ka duba fadan Allah, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Ka duba fadan Allah subhanahu wataala, waɗanda suke saba umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hailunsu su kula kada an tusibahum fitna, wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko ta azaba mai radadi ta same su. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani, an samu wani sahabi ya aikata, sai ka aikata? Zai da saɓani ma, me yasa sahabi wani ya aikata? Da haka ba hujja bace. Annabi ya hana, ya hana, ko da duniyar nan za su aikata haramun ne. Alwajhu Thani, fuska ta biyu, yace anna sahabata wat tabi'ina, sai sahabbai da tabi'ai radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, Allah ya kare da gare su baki da. Alladhina kharaju ala al-hukam, wadanda suka fito na fito da shugabanni, kanu muta'awwilina, sun kasance suna da tawili, mujtahidina kuma malamai ne, ijtihadi suka yi. Faminhum, daga cikin su man ta'awwala ba'd al-ayat, wanda ya tawilin wasu daga cikin ayoyi, an gane, kama zakara ba'd al-ulama'i anhum zalik, kamar yadda wasu malaman suka ambaci wannan daga wajensu. Wa minhum, daga cikin su man kharaja li shay'in lahu ta'wilun fil waqi', da wanda ya fito na fito saboda wani abu wanda yana da tawili a fili, ka haula alladhina kharaju ala al-hajjaj, kamar wannan malaman da suka fita a lokacin Hajjaj. Fal khuruj ala al-Hajjaj lam yakun sababu al-fisq fi nazarihim. So a wajen su ba su fito na fito da Hajjaj bane dan wai fasiki ne a ganin su ba, bal kana yudafi'u al-kufr inda mara aw al-khuruj alayhi, sai dai me yana tunkuɗe kafirci, manufa yana kafirci, yana aikata kafirci, yana tsoyewa aqida ta kafirci gindi, kamar yadda wanda suke fito na fito suka ambata haka. Faqad zakara an-Nawawi fil Minhaj, Nawawi ya ambata cikin littafin sa al-Minhaj, an al-Qadi Iyad, daga al-Qadi Iyad, Allah ya gafarta musu da mu baki da, anna qiyamahum ala al-Hajjaj laysa bi mujarrad al-fisqi. Cewa shi Qadi Iyad yana cewa ai fito na fitan da suka yi akan Hajjaj har ma aka fa hujja da su, a'a bai dace ba, su ba wai suna ganin cewa fasiki bane, ballan ma ghayyara min ash-shar'i wa zahara al-kufr, a'a sai dai saboda ne abinda ya canza na shari'a da kuma yanda ya ƙarfafa kafirci, ya kashe sahabbai, yake fada da sunna. Wasu suka ce yana cikin nawasib, masu gaba da sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wanzur fi al-ikmal, ka duba cikin al-ikmal. Wa ala kulli hal, amma ko dai yaya abin yake, fahum su sun kasance kanu mujtahidina muta'awwilina, mujtahidai ne masu tawili. Wa hadha la yubarriru khata'ahum, wannan ba zai barantar da kuskuren su ba, balantana ce a to tunda mujtahidai ne, a ko an yi ijtihadi an yi kuskure, ana cewa wannan abin kuskure, fa yattakawu alaihi, balantana a zauna a kishin gida akan wannan kuskuren. Ya ce me gairan wasu sarki wannan minal kharijina, cikin khawarij, kamar da wannan hujja ce ta su Muhammad Yusuf, yan Boko Haram, su ne yan an ce musu sun yi fito na fito za su ce a to ai masha Allah, inda irin wannan ne, irin sanne fa su Abdullahi dan Zubair suka yi, su Hussein suka yi, su Suleiman bin Sa'ad suka yi, sai Ibn al-Ash'ath, kuma duk malamai ne, sahabbai da malamai mujtahidai su suka yi wannan, mu ma irin sa muka yi. To kai ma ka zama dan Boko Haram, hujjarsa ita ce hujjarka, ko mu ce shi ba sa ita ce shi baka.
Yace al-wajhu al-thalith, fuska ta uku, anna alladhina kharaju min as-sahabati wat-tabi'ina 'ala al-hukam, lalle wadanda suka fito na fito cikin sahabbai da tabi'ai ga shugabanni, lam yuhmadu bi khurujihim, ba wanda ya yabe su akan fito na fito din su. Walam yanquli, sai ka da can ba shafi na 6 haka ne. Walam yanquli al-ulama khurujahum ala wajhi al-manaqib, malamai kuma ba su ambaci fito na fitansu ba a fuska ta me ta yabo. Duk wanda aka ambata ba wai ana ka cikin falalarsa, cikin abin alkhairinsa sai a ce yayi fito na fito ba, ai haka ba. Wa inna ma naqalu ala wajhi at-takhdi'a, malamai duk wanda ya rawaito yana rawaito ne akan fuska ta sun yi kuskure, kuskurantar da su ma'a li'tizarihim, tare da yi musu uzuri domin mujtahidai ne, li kauni khata'ihim maghfurun, li kauni khata'ihim maghfuran shine daidai lijtihadin, saboda kuskuren su an gafarta musu shi domin mujtahidai ne. Walaysa mala ya ce walaysa li ahadin, babu kuma wani da zai zo ya ce me
وليس
walaysa ma'ana annana iltamasna lahum al'udhr, ya ce ba wannan yana nuna cewa muna neman musu uzuri ba ne. Fa'addadnahum muta'awwilina, mu mun lissafa su ne cikin ne masu tawili ko au mujtahidina ko masu ijtihadi. Laysa ma'ana zalika annana nubarri'u ma fa'alu, wai hakan ba yana nuna dan a ce Abdullahi dan Zubair ko Hussein radiyallahu anhu sun aikata haka ba, mu ce wai a'a abin da suka yi ai babu laifi, a'a. Aw nasighuhu bi sigati shar, ko mu ce ai wannan ya nuna ma bi sigati shar, aw nusbighuhu, ko mu sanya masa rini bi sibghati ash-shar'i, da rini na shari'a, mu da abin wai lallai daidai ne, hasha wa kalla, ce ba zai yi ba. Fa khurujum kana bila shakkin khata'un minhum, fito da fitar da suka yi babu shakka kuskure ne daga gare su. Wa hadha al-khata'u thabitun bis sunnati, wannan kuma kuskuren nasu ya tabbata a sunna. Yace wal ijma' da ijma'i bi ghadd an-nazari amman waqa'a minhu hadha al-khata, ba tare da mun kalli waye ya fada cikin wannan kuskuren ba. Manufa in Qur'ani da sunna sun tabbatar da abu, in an samu wani babba cikin sahabbai da tabi'ai wasu suka zo suka saba wannan abun, ba za mu ce wannan abun kuma daidai ba ne, za mu ce wannan wanda ya aikata yayi kuskure ba daidai ba ne, tare da mujtahidi ne, muna fata Allah ya yafe masa, kuma ba za a yi koyi da shi a cikin wannan abin da ya fada ya aikata ko ya fada ba. Ina fata an gane. Kamar da za a ta kama misali, wani ya ce kaza cikin sahabbai, dalili shine aka san sa, wani dalilin ya same shi ya canza, wani kuma a dalilin ya same shi amma duk da haka yana da tawili bai karɓi wannan dalilin ba. Da Allah ya gafarta mana mu da su. Qala shaykhul islam Ibn Taymiyyah ya ce fi ma'radi dhikrihi mafasid khuruj al-Husayn radiyallahu anhu wa ghayrihi, a lokacin da yake magana akan fito na fito na Husaini radiyallahu anhu da wannan sa, ya ce fa amma alul harati wa ibn al-ash'athi, amma kaga alul hara da ibn al-ash'ath, ya ce wa ghayruhum da wannan su, fa huzimu, anni an rusa su, an ci galaba akan su da suka fito na fito, wa huzima ashabuhum, aka kuma sake rusa abokanansu manufa wanda suke mara musu baya. Yace fala aqamu dinan wala abqaw dunya, ba su tsaida addini ba, ba su kuma bar duniyar ba. Addinin ya dawo me ba a same shi ba abin da ake so, duniya kuma da ake fada akan ta bata samu ba. Duk wani dan mai fito na fito zanga zanga ba abin da zai tsaya a abubuwan nan guda biyu. Bai fita zanga zanga sallan ma ba za a yi ta ba akan lokaci, saboda kan rundunar zanga-zanga su yi nisa. A za ta yi ana cewa za a yi sallah, don haka sai la'asar, wata sai wajen magarba zai haɗa azar da la'asar. Ko jihadi ya fita ba sani ba, ko a jihadi ne ai ana jihadi ba ana iya sallah ko ana yi balantana wani aikin banzan ma. Kaga na ɗaya addinin bai tsaya ba, duniya fa sai ya gama a kame mutane a 10, 20, 50, a harbe wasu, Shikenan duniyar ma bata samu ba, kamar yadda addinin ma bai samu ba. Yace wallahu ta'ala la ya'muru bi amrin, Allah subhanahu wa ta'ala ba umarni da wani abu la yahsulu bihi salahuddin wala salahud dunya, a cikin sa babu gyaruwar duniya sannan babu gyaruwar lahira. Duk abin da Allah ya umarta zaka da akwai wani abu da zaka samu na gaba basa a duniya da lahira, ko duniya ko a lahira. An gane ko? To yanzu wanda ya fito na fito ya gama hayaniyarsa kuma ba a rage kuɗin fetur ba, yanzu ya samu abin da yake buƙata, kaga bai gyara duniya ba, kuma addinin bai yadda ba, tunda bai yadda da kaddara ta Allah subhanahu wataala ba, cewa Allah shine huwal musa'ir, shine mai sanya farashi. Allah in ya so yanzu abu ya tashi sai ya tashi, ya so sai abu ya faɗi, ya yadda kuma da kaddara da Allah ya rubuta masa ta rayuwarsa, lokacin mutuwarsa in bai zo ba duk bala'in nan da ake sai ya tsallake, ko zai sati bai sha ruwa ba sai ya tsallake duk bala'i duk wahala, sai Allah ya sa ya kai. To shi bai tsaye da duniya ba, bai tsaye da addinin ba. Yace wa in kana fa'ilu zalika, ya ce tare da na sani ina wannan maganar ne ko da wanda ya aikata wancan aikin min awliya illahi almuttaqina wa min ahli aljanna, cikin waliyan Allah masu tsoron Allah ne ko cikin yan aljanna. Falaisu afdala min aliyin, ba su fi Ali falala ba, wa Aisha da Aisha, wa Talha da Talha, wa Zubair da Zubair, wa ghairihim da wannan su, wa ma'a zalika, tare da haka lan yuhmadu ala ma fa'alu min alqital, ba a yabe su akan abin da suka aikata na me ba, na yaki, ba a yabe su ba. Waye ba Ali radiyallahu anhu akan yaƙin da suka yi, ko Muawiya ko Aisha ko Talha ko Abdullahi dan Zubair, ko waye bai su? Sai dai a ba su uzuri, a ce Ali ya yi ijtihadi ya dace, Muawiya ya yi ijtihadi ya yi kuskure. Haka da kuskurantar da Aisha mata ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce abin da ta yi kuskure ne ba daidai ba da, amma mujtahida ce, Allah ya yafe mata. Dan haka kuma ba za a yi koyi da ita isa mai ba a wannan kuskuren nata. Kaga da Ahlus sunna suke mu'amala da wannan. Amma ba wai ka zo ka ce to in dai ka ce wane Muhammad Yusuf kenan misali, in ka ce ya fito na fito, ka kuskurantar da shi, Aisha fa kai kuskure mana, amma ita mujtahida ce, Allah ya yafe mata. Shi kuma ba abin da ya iya banda hayaniya da taratsi, da aka ba mujtahidi ba ne, bai kai matsayin mai ba. Sannan kuma ai bayan su ijma'i ya kulla akan haramcin yi, tunda ijma'i ya kullu kuma ba wani wanda zai zo ya ce zai ijtihadi tare da ijma'i, kamar da jawabi zai zo mana inda raguwar lokaci a nan gaba. Yace mana wahum su sun kasance a'zamu qadaran inda Allah, sun fi kowa matsayi a wajen Allah. Yace me wa ahsanu niyyatan, da mafi kyawun niyya min ghairin sama da wannan. Wa kadhalika ahlul hawati, haka da ahlul hawa kana fi min ahli, su ne wanda suka fito da Ibn al-Ash'ath a cikin su da malamai masu dimbin yawa wanda suka mara masa baya akan cewa ya fito na fito din. Da suka fito na fito din, ya ce wa kana fi min ahli al-ilmi wad-din khalqun, sun kasance a cikin su da akwai mabota addini da ilimi masu yawa, malamai da mutanen kirki. Wa kadhalika ashabu Ibn al-Ash'ath kana fi khalqun min ahli al-ilmi wad-din, shi ma haka Ibn al-Ash'ath shi da wanda suka fito sun kasance da tare da su da akwai ma'abota ilimi da addini. Yace wallahu yaghfiru lahum kulluhum, fatan mu Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. ولهذا أثنى النبي صلى الله عليه وسلم على الحسن بقوله، ya ce saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ba Hasan dan Aliyu radiyallahu anhu da faɗin sa, inna ibni hadha sayyidun, wannan dan na fa shugaba ne, wa sayuslihu Allahu bihi baina fi'atayn azimatayn min almuslimina, lalle Allah zai shirya ta hannunsa tsakanin runduna guda biyu manya manya cikin musulmai. Yace walan yusni ala ahadin, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yabi kowa ba, la bi qitalin fi fitnatin wala bi khurujin ala al-a'imma. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yabi kowa ba wanda ya yaki lokacin fitina, sai dai ma yayi hani ko Haka nan bai yabo kowa wanda ya fito na fito ga wani shugaba ba, sai dai ya hana. Yace wala naza'a yadan, wala naza'a yadan, ba yadun ba ne, wala naza'a yadan min da'atin, ko wanda ya ɗauke hannu daga yin biyayya, wala mufaraqatan lil jama'a, ko kuma wanda ya bar jama'a ta musulmai. Yace wa ahadithun nabi sallallahu alaihi wasallam asabita fi sahih kulliha tadullu ala hada. Hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka tabbata a sahih gaba ɗayan su suna nuni akan haka. Yace wa hada yubayyinu, wannan yana bayyana cewa annama fa'ala wal hasan min zalika, lalle abin da Hasan ya aikata daga wannan kana min a'zami fada'ilihi, ya kasance yana daga cikin mafi girman falalarsa. Me ya aikata? Sulhu tsakaninsa da tsakanin runduna mahaifinsa da runduna ta Mu'awiya. A lokacin da mahaifinsa ya bar duniya, khilafa ta annabta tana da shekara 30 da na shekara 29 da wata 6, sai aka nada shi a matsayin khalifa. Sai Mu'awiya yana can shi ma Sham, shi da jama'arsa. Sai ga yaushe za a gama da yaƙin nan, musulmai suna ta yaƙar juna. Ya wata 6 sai nemi Mu'awiya, aka zo aka yi sulhu, ya sauka. Sai bawa Mu'awiya, aka sanya shekara amul jama'a. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi tun kafin abin ya auku, aka yabe shi. Amma wanda ya fito na fito kamar sa Abdullahi dan Zubair dan Mambari a fito na fito din, kamar yadda za mu jawabi a nan gaba, ko Hussein dan uwan Hassan nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yabe su ba ko ta ina. Kai bai yabi ma wani wanda ya fito na fito ga duk wani shugaba ba, bai yabi wanda kuma ya fito ya yaƙi lokacin fitina ba, sai dai ma yayi hani sallallahu alaihi wasallam. Yace lokacin fitina, ya ce kai zaman ka a gidanka, ka lazumci gidanka. Magabata suka ce kai lokacin Abu Darda ya ce lokacin fitina la tastakhbir, kada ma ka nemi labari, ka fito sai waya yanzu me ake ciki, saboda yawan jin labarin zai sanya kai ma kai kwaɗayi da sha'awar faɗa. In ya zama lallai sai ka fito sallah, fito kai sallah. An idan da sallah baka ji ai ka san a'a ba na so, ba zan sani ba. Ka shiga gida kawai kai kashe rediyo, ba rediyo, ba hawa online dan kaka bincika ana kawai tasbih da hailala da istighfari. Shine abin da aka umarce ga abin da aka samu aiki na magabata kenan, aiki na magabata. Lokacin Marwan dan Al-Hakam da sahabi na manta sunansa, Abu Zar ne in ban manta ba ko ninsa, an ce wani gari aka samu wani ya yi fito na fito da shugaba, ana neman sa, sai shige wani gida, kawai aka kunna gidan wuta ya ƙone ƙormus, shi da gidan gaba ɗaya. Za a tafi sai aka ce ai can gidan sahabi wane ne. Sai shi komanda ya ga cewa yana da faɗa a ji wata ƙil fa kan mu tafi ya sa a haɗa runduna a biyo bayan mu a mana wani abu. Sai ya zo aka yana cikin gida ya fito, aka yi aka gama, aka zo aka yi sallama da ya ce ya fito, ya ce kana da magana? Ya ce a. Ya ce ko da ni za ka haɗa ba abin da zan ci. Ya ce to ku zo mu ci. Matsoraci ƙoƙarin zaman lafiya, kai kana ganin an taɓa shi za a yi zaman lafiya ga in an taɓa za kai an taɓa wani sai ga yaƙi ya ɓalle. Ƙoƙarin zaman lafiya ba don tsoro ba. Sai sa lokacin dole ka dinga kai duk lokuta ma ka dinga auna al'amuranka, me zai je dawo, ko da abu da na halal ne ko abin da aka shar'anta, in zai haifar da wasu na abu na fitina, in dai abin nan ba na wajibi ba ne, to babu laifi don ka bar shi. Ko na wajibi ne ma in ba zai lalata wani abu na addini ba, babu laifi ka bar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar Ka'aba a yanda take saboda tsoron abin da zai je dawo na a wanda suke sababbin musulunta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kashe munafikai ba tare da sun cancanta, saboda tsoron kada sai yana kashe sahabbansa. To kai ma ka kasance haka, kana duba maslaha, me zai je dawo, ba kawai duk ma tun da gaskiya ce tsaya na faɗai ta, duk abin da za a yi ta eh kaza A tada fitina da wasu abubuwa saboda ka faɗi wannan. A'a, za ka dinga auna mai zai je dawo. Ka kiyaye mutuncin musulmai da addininsu. Wata husuma in ta tashi ko a unguwarku ce, sai a rufe ta, sallan ma kowa sai dai ta gida. Ka ja mutane bala'i. Wataƙila kai wai a matsayin kai ne gaskiya, sai ka nuna gaskiyar nan taka. Da haka komai sai ka auna shi da mizani na hankali da na shari'a. Allah ya dace da mu. Malam ya ce mana, ya ce wa anna, ya ce wa hada yubayyinu anna ma fa'alahu al-Hasan min zalika kana min a'zami fada'ili. Yace wannan yana nuni akan cewa abin da Hassan ya aikata yana daga cikin mafi girman falalarsa. Yace wa manaqibihi, da mafi yawan manaqib ɗinsa shi ma falala, allati athna biha alayhi nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi da ita. Yace walau haka ne, walau kana alqital wajiban aw mustahabban, da yaƙin nan wajibi ne ko mustahabi, ya ce lam yusni annabi sallallahu alaihi wasallam ala ahadin, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai hana wani bitarki wajibin da ban wajibi ba. Shine lam yusni, an gane manufa ba zai hana ba, ba zai yaba ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai hana wani wajen neman wajibi ba, au mustahab ko mustahabi. ولهذا لم يثني النبي صلى الله عليه وسلم بما جرى من القتال يوم الجمل. Yace saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yabi abin da ya faru ranar na yaƙi ba a ranar Jamal wa Siffin, da ranar yaƙin Siffin, wanda Aisha ita take ne ko san ka iya cewa ita ce komanda, tunda ita ake biyayya a tafiyar da aka yi. Asali ba an fita fadan yaƙi ba ne, an fita domin sulhu. An yi wa Ali mubaya'a, amma Aisha da Muawiya da makamantansu sun fita suna neman wanda fa suka kashe Usman sai fa an kashe su. Shi kuma Ali yana cewa eh za a kashe su mana, amma a fara yin mubaya'a. Su kuma suna ganin a'a sai an fara kashe su sannan mu za mu yi mubaya'a. Har an zo fa an ma ya fara sulhu, dare yayi aka ce a bari sai da safe. Wanda suka yi kisan su kuma suna rundunar Ali radiyallahu anhu mafi yawan su. Sai suka ga cewa idan an zo an yi wannan sulhun gari ya waye, to bala'in akan su zai kare. Tsakar dare sai suka zauna suka yi mitin, ya za a yi? Suka ce su raba kansu gida biyu, wasu shiga nan, wasu shiga nan. Tsakar dare kawai wannan su kawo hari, kuna kawo mu ma za mu mayar. To sai a hausu ne ko? Tunda kaga an kawo hari wannan sun mayar, an sake kawo an kashe wani na kusa da kai, kai ma dole ka miƙe ka ɗau makamin ka, kai ma ka abin nan. Shikenan suka aikata haka kwa, sai suka haɗa yaƙi tsakanin sahabbai. Saboda wannan suna ganin wannan sai yau da mu, wannan suna ganin su kuma saboda me sun haɗa yaƙi dan su su tsira. Abin da suka aikata kenan. Ka san munafiki ya kai. To wani dan uwan mahaifiyata ya ce kai munafiki, sai ka rabu da shi, wallahi har ɗakin mahaifiyarka sai ya shiga ya fitar da kai. Har ɗakin mahaifiyarka sai ya shiga ya fitar da kai in dai munafiki ne. To da haka duk yanda zai tsara da shi zai tsira ko kowa zai mutu, to wallahi shi ba ruwansa. Shi in yi haka kawai komai ya lalace, sannan kuma za a manta da labarinsa, wani abu za a tafi aikata na daban. Allah ya kiyaye mu. Yace fadlan amman jaratil Madina yawm al-hara. Yace balantana ma a ce annabi waye ba abin da ya faru a Madina a yawm al-hara, wa ma jara bi Makka fi hisar ibn az-Zubair, da abin da ya faru a Makka lokacin da aka yi hisar na Ibn Zubair, manufa aka kewaye shi a cikin Ka'aba, ana aka zo aka fara yaki da shi da jama'arsa, kamar yadda jawabi zai zo. Ibn Zubair asali bai fito na fito ba, don kamar Imam Zahabi da waninsa suna ganin shi aka yi fito na fito, saboda lokacin da Mu'awiya yake neman a yi ɗansa mubaya shi bai ba, da ya bar duniya kuma mutane ana ta tunanin wa za a yi wa mubaya'a. Da haka shi yana da ƙarfi a Makka da Madina nan ɓangaren, sai aka haɗu nan aka yi masa mubaya'a, can aka yi wa Yazidu. To da aka yi har ma ya samu wasu garuruwan duk ya tura gwamnonansa shi ma, Kaga tunda ya tabbata har yana ba da umarni ya hani, ya zama shugaba. Shi ma wancan a can. Amma daga baya ina suka ga ba zai yi ba, dole sai an haɗe shugabancin na musulmai ya dawo guda ɗaya. Suka shigo Maka domin a yaƙi, a dawo da shi cikin ɗa'a, a yaƙe shi ko da za a kashe shi. Da aka zo yana da runduna da yawa, aka dinga tsoratar da runduna, wasu ana lallaman su, wasu kuma ana yaudarar su da kuɗi da wane ne, duk sai da runduna suka tarwatse suka bar shi. Aka kewaye shi a Ka'aba, ana so a kama shi, ya ƙi fitowa, ya je nemi aminci ya riƙe Ka'aba. Aka ba ka iya cewa Ka'aba da rocket da shi da ita duk gaba ɗaya aka gama da su. Sai daga baya aka sake gina ta. Har hadisi yana Muslim, Marwan dan Al-Hakam yake cewa kai tun da Abdullahi dan Zubair wai yana raya cewa saboda shi da ya zama shugaban sai da ya rushe Ka'aba ya gina ta yanda Annabi ya ce yana da ba dan ba da ya gina ta haka, ya gina ta yanda annabin yake so. Da aka rushe ta ya ce sai da Abdullahi dan Zubair ya ce wai yana raya cewa wai Annabi ya ce kaza kaza. Sai ne cikin mutanen sai ce ai mun afuwa, ya ce alaja ran khalifa, ya ce ni ma na ji wannan hadisin daga Aisha radiyallahu anha. Sai na dama da ma ba a rushe ba, da ma an batta a yanda take. To haka aka kashe Abdullahi dan Zubair. Kaga me abin yabo a wajen kisansa, a wajen yaƙin? Ba abin yabo. Amma asali shi bai fito na fito ba, amma saboda abin da yasa malamai suka kuskurantar da shi, bai da ƙarfin da zai yi khilafa, saboda a lokacin Banu Umayya sun yi ƙarfi. Duk inda kake tsammani na garuwa na musulmai suna da ƙarfi da mabiya, kai kuma ga zo ka ce za ka zama wani shugaba dan an ma mubaya, za a samu tashin hankali da zubar da jini da ababe masu yawa. Shi yasa a lokacin da aka fara bugawa, an tambaye Abdullahi dan Umar, wai waye mai gaskiya, kana tare da wasu? Ya ce a'a, nahnu ma'a man ghalaba, wanda ya rinjaye mu muna tare da shi, ba ruwan mu. An Abdullahi dan Zubair ne to, an wancan ne to, ya shiga gidansa ya kulle. Da kuma suka yi rinjaye lokacin Yazidin ya zo ya yi masa mubaya'a, ya haɗa yaransa da bayinsa, ya ce ku sani mu mun yi wa wannan mutumin mubaya'a ne ala bai illahi wa rasuli, akan mubaya'a alƙawarin Allah da manzansa. Ya ce ba zan san wani daga cikin ku ba wanda zai warware wannan mubaya'a, ya ce illa kana alfaisalu baini wa bainahu, sai ya kasance ni da shi za mu raba gari, ba ni ba shi. Bayan an yi galaba sannan yayin mubaya'a. Da wannan ne malamai suka ce inda ana faɗa tsakanin shugabanni guda biyu a Kaduna, kowa yana cewa shi ne gwamna, kai kana tare da kai ɗan tsakiya ne, ba ruwanka, su je su gama sasanta kansu ko su gama rigima da kansu, wanda ya galaba to kai kana tare da shi. An gane ko? Nahnu ma'a man galaba. Na'am. Yace mana wabnu al-muhallab ko wabnu mahlab da ibn mahlab rigimarsa, ya ce wa ghairu zalika da makamantansu. Duk wannan ba abin yabo ba ne, ba abin yabo. Yau waye zai yabo fitina ta mai tatsi ne ko ta Boko Haram ko ta wane ne wanda aka yi ta ofisi ta kabilanci ta kaza, duk gaba ɗaya ba mai yaban su, sai dai in mutum bai san addini ba. Alwajhu rabi, fuska ta huɗu, anna ibn Zubair wal Husaina qad khalafa mu'ammatu sahaba. Sai Abdullahi dan Zubair da Husain mafi yawan sahabbai sun saba musu fi zalikal khuruj, akan wannan fitar fito na fito da suka yi, mun kiran saka. Bal wa ankaru, sai dai ke yanda ma suka abin ya faru, wa ankaruhu, sun musu inkari akan wannan bi shidda da ƙarfi, radiyallahu anil jami, Allah ya yarda da gaba ɗayan su. To akan wannan shi wannan ɗan dutsen tanshi yake kafa hujja da Abdullahi dan Zubair da Hussein cewa su me za a ce, su ma za a ce musu khawarij kenan, ko ba a je yana faɗa haka, su ma khawarij ne, su ma sun yi fito na fito. Jama'a ku dinga karatun addini, ku san me kuke. In kuna bana haka hasabai ma sai kun sai musu khawarij.
Da yake shi ba khawarijan ne, shine zai ambaci sahabbai ko wani kuskure wanda suka faɗa wasu daga cikin sahabbai da khawarijanci. Allah ya kiyaye. Yace kama an kara ba'du kibar tabi'in ad-dukhul ma Ibn al-Ash'ath, kamar da manyan tabi'ai su ma suka yi tsoratar akan fita da shiga cikin fitina ta Ibn al-Ash'ath. Yace zaka tarar da waɗannan nususun a cikin al-Bidaya wa Nihaya, ga shi nan mujalladi da Siyar A'lamin Nubala. Yace ga wasu daga ciki da za a kama. Na sai mu tafi shafi na nan. Eh, na gaba? A ba na gaba ba ne, a na gaba fa Allah ta ne kuma haka shi ne. Haka ne fa Allah ta ku na ya ce fa Allah ta ku hadhihi al-adilla al-qati'a li fi'l al-Husayn wa ibn Zubair. Shin za mu ba waɗannan dalilan yankakku wanda babu shakku kenan saboda aikin Hassan da Ibn Zubair, aw limastadallu bihi bi ijtihadihim al-khas, ko abinda ne ma abin nan to ni na ga kun da mu fa ko kun ce nan ne ai nan ba nan ba ne mala shafi na 8. Minha al-Hasan al-Basri wa Mujahid. A'a, kai duba mana, ka mana stefilin ba daidai ba. Ina ji na 10 ne ko? Fa amma alul hara, haka ne? Wa annafi? To su duba mana wa annafi. Sai amma ka yi nisa fa. An gan shi? Shi za bai gano ba? A ni zan da waya ne amfani tun da tana da faɗi. Ana da shi a cikin waya. Duba. Babu? To, an samu matsala wajen abin nan kenan, wajen fitar da shi. Yawa, ne ga shi a nan zan ɗora. Afwan. Yawwa. Yawwa. Walan yunqal ya ce min hako? Yawa. Sai fa an Nafi, an karbo daga Nafi. To wa wanda zaka cewa. Qala ya ce lamma khala ahlul al-Madina Yazid ibn Muawiya, lokacin da mutanen Madina suka tube Yazid dan Muawiya. Manufa me manufa suka tube shi? Suke ganin bai cancanci a masa biyayya ba. An gane? Jama'a Ibn Umar hashamahu wa waladahu. Sai Abdullahi dan Umar ya haɗa hashamahu, ya abin nan kenan kamar bayi kenan, wa waladahu da 'ya'yansa. Faqala, shi da hadisin da muka yi ishara, yace inni sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, ni na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yunsabu li kulli ghadirin liwa'an yawm al-qiyamah. Za a kullawa duk wani mai yaudara liwa'an, mai kenan za a sanya masa tuta yawm al-qiyama, a ranar al-qiyama. Tuta ta me? Tuta gashi nan za a yi ma bayani. Ya ce me?
A wata ruwaya ya ce za sa hadi gadaratu fulan, wannan ita ce yaudara ta wani. Yace wa inna qad bay'ana hadha ar-rajul, haƙiƙa mu mun yi wannan mutumin mubaya'a ala bai'illahi wa rasuli, azu samu bai'a ta Allah da manzansa. Wa inni la a'lamu a ghadran a'zam min an yubaya'a rajulun ala bai'illahi wa rasuli, ni ban san wata yaudara ba sama da aiwa mutum wani mutum mubaya akan mubaya ta Allah da manzansa, thumma yunsabu lahu alqital, sannan a yaƙe shi kuma. Yace wa inni la a'lamu ahadan minkum khala'ahu, ni ba zan san wani daga cikin ku wanda zai ki masa biyayya ba, ya fito na fito da shi, wala baya'a, yace shi mai bai mubaya ba fi hadha al-amr, akan wannan shugabancin, illa kanat al-faisal baini wa baina, sai ya kasance ni da shi mun raba gari daga yau. Yace wa qala Ibn Umar lahu wal ibn Zubair radiyallahu anhum, sai Ibn Umar yace da shi da Ibn Zubair radiyallahu anhum, yace wa udhakkirukuma Allah, wa da yake wannan wasiya? Na'am, Hassan Hussein da Ibn Zubair, sai ina hada ku da Allah, illa raja'tuma, sai kun koma cikin jama'an musulmai, wala tufariqa baina jama'atil muslimina, kada ku raba tsakanin harfin musulmai, mutane su rabu gida-gida, ba daidai bane wannan. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa Ibn Umar yace ghalabana al-Husayn ibn Ali, Hussein dan Ali yayi mana rinjaye radiyallahu anhu, manufa mun yi da shi yaƙi ya saurari abin da zamu gaya masa, bil khuruji, wajen lokacin da zai fito na fito, zai fita zuwa kai abin nan zuwa Iraki. An gane me yasa ya fita? Ba ya fita bane dan ya fito na fito, ya fita ne don mutanen Iraki sun ce yazo ba su da shugaba, yazo ko Allah zai hada kan al'umma da shi. Sai ijtihadin sai nuna tsaya ya je can dan tunda ba shugaba ya je can ya zauna tare da musulmai wanda suka kasance masu wanda suka abokanan babansa da dogaran babansa. Yace wali amri laqad ra'a fi abihi wa akhihi ibra, yace kuma abin mamaki ai ya ga abin da ya faru ga dan uwansa da babansa na abin koyi ne da ɗan shi'a mutanen Iraki suka yaudare su, suka ci amanarsu. Fara'a min alfitnati wa khidlani annas lahuma, ya ga fitina, ya ga kuma yanda mutane suka sabar da su. Yace ma kana yanbaghi lahu ay yataharraka ma asha, yace bai dace ma ya motsa daga Madina ba zuwa ga can Iraki inda yana da rai. Wa ay yadkhula fi salih ma dakhala fihi annas, yace ya fi dace ya shiga cikin mafi kyawun abin da mutane suka shiga suka yi mubaya. Fa innal jama'ata khair, domin mutane a ce haɗin kan musulmai suna kansu gaba ɗaya a ba a raba, sai wannan shine alkhairi. Abin da yake bayani yadda aka cutar da babansa da ɗan uwansa, aka kashe babansa, ɗan uwan nasa da ya fara shugabanci wata 6 sun azabtar da shi kala kala, suna neman shi ma su kashe shi a lokacin. Allah ya taimake su ya zo ya sauka ya miƙawa Muawiya radiyallahu ta'ala anhu. To kaga ɗaya, kaga biyu, kuma an sake cewa ka zo kai ma sai ka je. Shi yasa malamai suke cewa kawai abun nan fa da ya faru ga Husaini radiyallahu ta'ala anhu ba komai bane ba sai kaddara ta Allah. In ba kaddara ta Allah ba, Husaini malami ne, mujtahidi ne, kuma yana da jin magana, yana girmama manya. Yanda manyan nan suka yi mai magana bai dace ya saba masu ba, amma kaddara ta Allah ita ta sa dole yanda Allah wa kana qadarullahi wa kana minin amrullahi qadaran maqdura. Malafa Allah ya riga ya yanke, ba wanda ya isa da dabara da wayansa ya hana abin da Allah subhanahu wataala ya yanke shi. In ka duba wannan asar din yana nuna ma ne, yana nuna ma Abdullahi dan Umar ya yabi Hussein da fitar da zuwa ga Iraki, bai yabe shi ba, hana shi. To kai mutumin da aka hana Ya fita zuwa ga Iraki saboda tsoron kada a samu zubar da jini da rabuwar kan musulmai. Kai kuma da shi zaka kafa hujja ka ce in an ce fito na fito ga shugabanni haramun ne, sai ka ce ai Hussein ma ya fito, ai Abdullahi dan Zubair ma ya fito. Kaga wannan rashin tunani ne da rashin sanin addini. Yace wa qala lahu Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ga abinda Abu Sa'id al-Khudri ya ga Hussein radiyallahu anhu, yace ittaqillah, ka ji tsoron Allah, walzam baitak, ka lazamci gidanka, wala takhruj ala imamik, kada kai fito na fito ga shugabanka. Haka yace masa. Wa qala Abu Waqid al-Laythi, Abu Waqid al-Laythi shi ma yace da shi, yace balagani khuruj al-Husayn, yace ya labari ya ishe ni cewa Husayn ya fito ba, ya tafi ina? Ya tafi Iraki. Ba wai ya fito ya yaki ba, domin ba da mayaka ya fito ba, ya fito da iyalan gidansa ne. Manufa zai hijira gaba ɗaya daga Madina ya koma ina? Ya koma Kufa, Iraki. Ya tattaro iyalan gidansa maza da mata, har da ƴaƴan Hassan, har da ƴaƴan Aqil, har da haka duk ya tattara su suka tafi. Da niyyar kawai ya koma can da zama, kaga ba da yaƙi ya tafi ba. To yace labari ya zo min cewa Hussein ya fita dan Ali radiyallahu anhu ba. Yace fa adraktu, sai na fita a guje na je na riske shi a wani waje bi Milal, suna wajen kenan. Yace fa na shattuhu fillah, na hada shi da Allah, Allah ya khawja cewa ka dawo ka fita. Fa innahu, domin da abin yake, yakhruju fi ghairi wajhin khuruj, zai fita da ba tare da fuskar fita ba, manufa ba da dalilin fita, ba shi da dalili. In Yazid bai dace da shugabanci ba, haƙuri za ka yi. Me to kuma na fita ka tafi wani wajen, me yasa za ka fita? Inna ma kharaja, lalle ya fita ne, yace yaqtulu nafsahu, domin ya kashe kansa. Faqala, sai ce la arji, yace ba zan koma ba. Sai ga mai nasiha ce ba zan koma ba, ban ni kawai. Duk da haka sabon bu saƙo ba. Wa qala Jabir bin Abdullah, Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu ma yace shi ma kallamtu Husainan, nayi magana da Husain, fa qultu, nace da shi ittaqillah, ka ji tsoron Allah, wala tadrib an-nas, kada ki mutane, ba'dhum bi ba'd, sashen su, ba'dhum bi ba'd, sashen su da sashi. Fa wallahi, na rantse da Allah, ma hamidtum ma sana'tum, in dai ka aikata ka ba za a yabe ku ba akan abin da za ku aikata ɗin nan. Yace fa asani, sai ya saba ma cewa Hussein nan radiyallahu ta'ala anhu. Kaga wannan duk na nuna ma yanda sahabbai suka dage kada ya fita, kada ya fita, saboda abin da zai je da ake gudu. Haka Ibnu Asir ya ambata cikin Asadul Ghaya, mujalladi na 2, shafi na 28, yace an khuruj al-Husayn, akan fitar Hussein, yace fa atahu kutubu ahli al-Kufa, wasiqu na mutanen Kufa yazo masa, wa huwa bi Makka, yana Makka. Fatajahaza lil masir, sai ya hada ya shirya domin ya fita, ya hada kayansa. Fa nahahu jama'a, sai da dama daga cikin sahabbai suka hana shi fita. Minhum, daga cikin su da akwai akhu dan uwansa Muhammad ibn al-Hanafiya, dan uwansa ne wanda suke uba ɗaya da shi, shi ma dan gidan Ali ne. Yace kakka fita, kai zaman ka, mai zaman mu anan, kai haƙuri. Wa Ibn Umar da Ibn Umar, wa Ibn Abbas da Ibn Abbas, kai wa ghayruhum da wannan su, duk sun yi haka. Haka nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya fada cikin Al-Minhaj, mujalladi na 4, shafi na 559, yace wa kana afadilul muslimina yanhauna 'anil khuruj, yace mafi falala manyan malamai da magabata na ƙwarai suna hani akan fito na fito, wal qital fil fitna, da yaƙi lokacin fitina, kama kana Abdullahi Ibn Umar, kamar yadda Abdullahi dan Umar wa Sa'id ibn al-Musayyib, da Sa'id dan Musayyib ko Musayyib da ɗaya ne, wa Ali ibn al-Husayn, da Ali dan al-Husayn, wa ghayrun da wannan su, yanhauna, suna hanin akan amal Harrati an al-khuruj, a shekara ta da aka yi yaƙi na al-Harra, yaƙi a Madina, sun hana fito na fito ala Yazid akan Yazidu. Ka kula nan fa da akwai wa Ali dan Hussein, shine wanda muka ishara, shi da shi aka tafi Iraqin. A hanya aka kashe babansa, aka yanke masa wuya. Daga nan aka tattara su sai zuwa Sham. Daga Sham kuma bayan sun gama zaman su aka dawo da su Madina. An gane? To kaga ai ya ga Ibra, ya ga babansa ba ma yayi fito na fito ba ne ba fa, asali ya tafi ne domin ya je ina, ya je Iraki. Sun ce masa ya zo, ba su da shugaba, su naɗa shugaba, Allah ya haɗa kan musulmai. Da kuma aka haɗu za a yi yaƙin, ya ce mu fa ba yaƙi muka zo ba, ga abin da aka aiko mana. Suka ce ya ce to da Allah a bani zaɓi ɗaya cikin uku, in ji Hussein, don kan wani ya zo ya ce ya yi fito na fito, ƙarya ne bai ba. Ya ce a bani zaɓi ɗaya cikin uku, ko abin da na koma inda na fito maka, ko abin da na je wajen Yazidu zuwa Sham ɗin ne masa mubaya ni da shi, ko abin da na tafi wasu garuruwa cikin musulmai nesa, na je na zauna tare da su, na yaƙi tare da su, na zama gama garin mutane cikin su. Suka ce a'a, sai kai mubaya a nan a kaskance. Mutum kamar wannan ya mubaya, ai ko kai ne ka yadda a kashe ka akan kai mubaya. Ka duba gani ma rikicin siyasa da yake kasancewa, ka kalli Kano yadda ake gwabza da Kwankwasa da Ganduje da waye da ne, wannan yana gani ina babba, ai bai san na bi shi ba, ko ba haka ba ne? Saboda shi babba yana son ai mai babban al'amari, in wani abu ne ya je shi da babba, da shi za su tattauna. Amma yanzu kai kana ji a ce kana da dama, shugaban ƙasa mu ce Buhari, sai a turo ana tuhumarsa, kotu ta ce ta umarci 'yan sanda su zo da shi, sai a aiko kurata su zo su kama shi, zai je? Ai sai dai mai ɗaura rai da rai, yana zuwa ce ni ne kwakwarwa ne, ni ne sajanwa ne, sai me za ku yi? An ce mu tafi da kai dawa, ku je ku ce ba za a zo ba. Ya yadda ko za a zo a harbe shi akan wa, ai ƙarshen walakanci kenan ko? To babba ba ya ɗaukar irin waɗannan galibi. To shi ma ya ce a'a, ba zai mu baya a wajen ba. Suka fara yaƙarsa, shi ma ya miƙe ya fara kare kansa har aka kashe shi, radiyallahu ta'ala anhu. Da haka kan wani ya zo ya ce ma Hussein ya yi fito na fito, ƙarya ne bai ba. Domin mai fito na fito ya ka shugaba ke tafiya yi ba, ko shi fita ya yaƙi ba yaƙi ya fita ba. Sannan kuma an nemi mu baya, ya ce zai yi, a kai shi wajen da zai mu baya, wajen shugaban. An gane? Aka ce a'a, aka ce sai dai a kaskance, ce ba zai ba. Kaga ya nemi ma zai, ya nemi maslaha, su ba su nemi maslaha ba, shine aka fara ya kasa, shi ma ya fara kare kansa har aka kashe shi. Da aka riƙe wannan, kawai ba kawarije cikin hizbiyun ko ƴan ƙungiyoyin nan ya zo ma da bayanin cewa ai shi ma Hussein ya yi fito na fito, ƙarya ne. Ba inda aka samu cewa Hussein radiyallahu ta'ala anhu ya yi fito na fito ga wani shugaba, hashahu ya aikata haka. Yana jika Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana malami mujtahidi. Allah subhanahu wataala ya gafarta masa da mu baki da. Na'am, ya ce wa kama kana Al-Hasan al-Basri wa Mujahid wa ghayruhuma, ya ce kamar kuma yanda ya kasance Hasan al-Basri da Mujahid da wasu su yana hauna anil khuruji fi fitnati Ibn al-Ash'ath, tabi'ai ne su ma suna hana fito na fito a fitina ta me Ibn al-Ash'ath, sun hana. Yace wa qala aidan, ya sake cewa a cikin al-Minhaj shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mujalladi na 4 shafi na 530, ya ce ولهذا لما أراد الحسين أن يخرج إلى أهل العراق, saboda haka ne lokacin da Hussein ya so ya fita ya so ya fita kai zuwa garin Iraki, wajen mutanen Iraki, lamma ka tabuhu kutuban kathiratan, lokacin da suka aiko masa wasiƙu da mubaya'as da wasiƙu masu yawa, ashara alai afadilu ahli ilmi wad-dini, ma'abota addini da ilimi manya-manya suka yi masa ishara, kabin Zubair, kama Abdullahi dan Zubair wa ibn Abbas da Ibn Abbas wa Abi Bakr bin Abdurrahman bin al-Harith bin Hisham da wannan shi ma Allah ya khruja, ta kada ya fita. Amma Allah ya hukunta abin da ya hukunta, ya fita ya je can aka kashe shi.
Wata kabin Zubair. Ibn Umar.
Na
Kabin Umar.
Ibn Umar, Zubair na ce Ibn Umar. Na ya ce wa qala al-Hafiz Ibn Kathir, al-Hafiz Ibn Kathir ya ce lamma zakara, lokacin da ya ambaci qitala ahli al-Madina, ya yaki na mutanen Madina da Yazid, ga Yazid, kama fi al-bidayati wan nihaya, kamar da ya kasance a bidaya wan nihaya mujalladi na 8 shafi na 235, ya ce wa qad kana Abdullah Ibn Umar, Abdullah dan Umar radiyallahu anhu ma Ibn al-Khattab ya kasance wa jama'atu ahli baitin nubuwa, da wasu tsiraru cikin ko wasu mutane cikin Ahlul Baiti na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mimman lam yanqud al-ahada, cikin wanda ba su warware alƙawari ba, wala baya ahadan, ba su ya kwa baya ba bi ainihi kwata kwata, ba'da bai'ati li Yazid, bayan mubaya su ga Yazid, suka yi hani, suka ce a'a, a ji tsoron Allah kada a fita. Kenan Ahlul Baiti ka iya cewa gwada sun yi mubaya, Husaini ne radiyallahu anhu bai yi ba. Wa qala, haka da ya ce a cikin albidayatu wan nihayatu mujalladi na 8 shafi na 161, ya ce an khuruj al-Husayn, akan fitar Husayn zuwa Kufa, ya ce walamma stash'ara an-nasu, a lokacin da mutane suka ji khurujahu, fitarsa, ashfaqu alaihi, manufa sahabbai yake nufi annas, sai suka tosaya masa min zalika aka haka, wa hazzaruhu minhu, suka tsoratar da shi, wa ashara alaihi zaw ra'ayi, ma abota ra'ayi hankali minhum suka yi masa ishara, wal mahabba da soyayya lahu gare shi, bi adami al-khuruj, cewa kada ya fita ila al-iraq, zuwa Iraq, wa amaruhu bil maqami bi Makkah, suka umarce shi da ya zauna a Makka, wa zakaru ma jara li abihi wa akhihi ma'ahum, suka tuna masa abin da mutanen Iraki suka yi wa babansa da yan uwansa na yaudara. An gane ko? Saboda haka sai suka tsoratar da shi, suka gaya masa gaskiya. Duk wannan fa mala yana ka mana ne a matsayin mu san cewa ba su fito na fito ba, sannan kuma abin da suka yi tare da hakan na dan wannan kuskuren da suka yi na ijtihadi yana nuna cewa ba ma wanda ya wafaka musu. Ka kama mutum ɗaya cikin sahabbai da ya yaba Hussein akan fitan nan da ya ko ya yaba Abdullahi dan Zubair, kawo mun guda ɗaya. Kuma su nawa ne za ka yi mun lissafin wanda in ma ka ce fito na fito wanda suke cikin sahabbai, in ka ce guda uku ne kuma zan lissafa ba sama da dubu na su kuma ba su yi ba. Sai yanzu guda uku nan su zama ma su ne karagarka ta hawa wajen yin bayanin halaccin yin fito na fito ga shugabanni. Wannan ina hankali yake, ina addini, ina adalci? Wannan ya nuna mai kafa hujja da wannan shi kansa bai san me yake aiwatarwa ba, kamar yadda jawabi zai zo mana a darasi na gaba. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira.